علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436, wadda wannan rana ta yi daidai da 2 ga watan bakwai, shekara ta 2015 ta miladiya. Yau insha Allahu za mu ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani da muke yi a wannan wata na Ramadan mai albarka a cikin wannan masallaci na Alfurqan. Za mu tashi aya ta 61 a cikin Suratu Hud alaihi salam. Kafin nan ga tambayoyi da kuka rubuto. Daga ciki wannan ya ce mutum ne suna tare da mahaifiyarsa, sai ta ce masa idan ya ɗauki kayan wani da sunan sata ba ta yafe masa ba, to kuma yanzu ta mutu, shi kuma ya yi cuwa-cuwa ta kuɗi, wato ƙarin kuɗi ko a gurin aiki ko wani da ya yarda da shi ya ƙara masa kuɗi, to ya abin yake? Gashi kuma mahaifiyar tasa ta rasu. To bawan Allah, ai Allah ya fi buwaya bisa mahaifiya. Allah ya hana ka ci sata. Wannan ya kamata ka ji tsoro fiye da rashin yafewar mahaifiyarka. To saboda haka rashin yafewar mahaifiyarka wannan ƙari ne akan hanin Allah. Saboda haka ya kamata wannan cuwa-cuwa da ka yi, masu kuɗi wanda ka san ka cinye musu kuɗi ka mai musu da kuɗinsu, wanda kuma baka san shi ba ko kuma ka neme shi ka rasa, ka yi masa sadaka da wannan kuɗin. Abubuwan da kai na ƙarin kuɗi a wajen aiki ko wani wanda ya yarda da kai ka ƙara masa kuɗi ka ci kuɗinsa ba da haƙƙi ba, to duk wannan abu in kana so ka tsira a wajen Allah, kuma in ka haɗu da mahaifiyarka gashi bayan ta mutu, in Allah ya haɗa ku ranar lahira ku yi haɗuwa ta kirki, to ka maima da masu haƙƙi haƙƙinsu, kuma ka tuba ga Allah akan abin da ka yi, domin bayan ka ci haƙƙin mutane akai kuma laifin ka saba ma Allah. Saboda haka zaman lafiyarka da Allah shine zai tabbatar maka da zaman lafiya da dukkan sauran makhlukai, hatta iyayenka. Sannan wannan ya ce yana son sannan tambaya ta biyu ya ce yana son ƙarin bayani akan an halicci duniya da lahira domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda waɗansu suke faɗa. Wannan akwai hadisi da suke ruwaitowa, hadisin Jabir a cikin Musannaf na Abdulrazzaq, wanda malaman hadisi suka yi hukunci a kansa da cewa hadisi ne ƙage da aka yi ƙarya aka danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sama da ƙasa gabaki ɗaya daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa farkon abin da Allah ya halitta hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga shi ne ya halicci sammai da ƙasa da duk abin da ke ciki. Wannan hadisin hadisi ne mawdu, ƙarya aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai faɗi haka ba. Allah ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikinta bil haqqi, kamar yadda Allah ya ce, domin tabbata, domin gaskiya, saboda gaskiya wanda yake sifa ce ta Allah jalla wa'ala. Kuma ya halicci mutane domin su bauta masa, kamar yadda ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a wuce iyaka wajen yabo a gare shi, ya ce la tutruni la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam, kada ku wuce iyaka wajen yabo a gare ni kamar yadda nasara suka wuce iyaka wajen yabo ga Isa dan Maryam, suka ce dan Allah ne shi. To ka ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sifar da Allah Maɗaukakin sarki bai sifanta shi da ita ba, Da zumma cewa kana yabansa, wannan rashin ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a kula, ba abin da kuka ji mawaka suna faɗa daga nan ake ɗaukan aƙidan musulunci ba. Wannan abu ne na aƙida. Ba a ɗaukan aƙida daga abubuwan da sha'irai masu yaƙoƙin yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam suke faɗa. Ana ɗaukan aƙida ne daga Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan tambayar ta ƙarshe ce, ya ake yin tawassuli? Tawassuli shine neman tsani, wato wajen neman biyan buƙata. Shi ana yi da sifa wajen neman biyan buƙata, wajen roƙon Allah. Ana yi da sunaye da sifofin Allah jalla wa'ala. Sifar Allah, sunan Allah, kamar kai kana neman arziki, kai tawassuli da sunan Allah Ar-Razzaq, ka ce ya khairar raziqin, ko Allahumma antar Razzaq, ko anta tabsutur rizqa liman tasha'u wa taqdir, anta waliyyun, anta latifun bi ibadik, tabsutur rizqa liman tasha'u wa taqdir, wa anta ar-razzaqu dhul quwwati matin, wa anta latifun bi ibadik. Irin waɗannan abubuwa da suka zo na sunayen Allah da sifofinsa, ka yi tawassuli da su, sannan ka roƙi Allah kan ya baka biyan buƙata. Kamar yadda Annabi Musa ya yi, anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Kaga yayi tawassuli da sifar Allah, ya ce anta waliyuna, kai ne majibincinmu, ka gafarta mana, ka ji kanmu, wa anta khairul ghafirin, kai ne fiyayyen masu gafara. Sannan ya ƙare da tawassuli da sunansa. To na biyu shine kai tawassuli da ayyuka na ƙwarai, kamar tawassuli da imani, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, rabbana amanna bima anzalta, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Ya Allah, ya Ubangijinmu, mu mun yi imani, don haka ka gafarta mana zunubanmu, ka tsirar da mu daga azabar wuta. Mu mai Allah ya nuna mana mi tawassuli da imaninmu. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana. Ya Ubangijinmu, mun ji bawanka yana kira ya zuwa ga ku imani da Ubangijinku, kuma muka yi imani, don haka ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Wannan tawassuli ne da imani wanda yake shine aiki na ƙwarai. Mutum zai kuma yana daga cikin wannan tawassulin kai aikin ibada, alal misali ka bayar, ka yi sadaka, ka ce Allah ka biya mun bukatata. Wato ma'ana na yi tawassuli da wannan sadakar kan Allah ka biya mun bukatata. Shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dawo mardakum bis sadaqa, ku neman ma marasa lafiyar ku da yin sadaka, ku neman ma marasa lafiyar ku waraka bis sadaqa, ta hanyar sadaka. Kana mutum ba shi da lafiya, kai sadaka, dan uwanka ne, Allah ya yaye masa wannan rashin lafiya, ya ba shi lafiya da wannan sadakar da kai. To kaga wannan tawassuli ne da ayyuka nagari, kamar kuma yadda ya zo a hadisin kogo, wanda hadisi ne mai tsawo, an karanta mana shi a cikin Riyadus Salihin. Sannan ana addu'a, ana tawassuli da addu'ar bayin Allah na ƙwarai. Ka nemi bayin Allah na ƙwarai su yi maka addu'a, wanda ka gan shi da kyakkyawar alama. Shine kamar sahabbai da suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma dan uwana addu'ar Allah ya gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, ya ce Allah ka gafarta ma bawanka Abu Amir. Sai ya ce da ni ma ya Rasulullah, da ya ji an yi addu'ar, ya ce wali akhihi faghfir, dan uwansa ma ka gafarta masa. To wannan kun ga tawassuli ne da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani bawa zai zo mai tsananin biyayya ga mahaifiyarsa, wanda duk ya samu ikon ya nema masa gafara Allah ya nema masa, shine Uwaisul Qarani, wanda Umar Ibn al-Khattab da ya gan shi ya ce ya roƙa masa Allah ya gafarta masa. To kaga wannan tawassuli ne da addu'ar bawa salihi, tare da cewa Umar a matsayi ya fi Uwais, tunda shine bayan Annabi, bayan Sayyidina Abubakar al'umman nan babu wani gabansa. Amma duk da haka saboda faɗin, saboda Umar, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan Uwaisul Qarani, Sayyidina Umar ya ce ya nema masa gafara Allah. Har Uwaisul Qarani ya zo ko ina ya je sai nema masa, sai addu'a, sai kowa aka matsa masa, sai ya nemi izinin Sayyidina Umar ya tafi Iraq, ya je ya ɓuya inda ba wanda ya san shi. Shi yasa ne ma har waɗansu malaman hadisi suke cewa ba a yi shi ba, saboda ya ɓoye kansa ne. Kamar Imam al-Bukhari ya yi inkarin samuwar Uwaisul Qarani, amma hadisai sun tabbatar da kasancewarsa. To amma tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Da alfarmarsa ko da matsayinsa a wajen Annabi, a wajen Allah jalla wa'ala. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da matsayi wanda wani bawa bai taka shi ba, amma ba a koya mana mi haka ba. Baya daga cikin ƙa'idodin tawassuli da aka kora mana mi kamar tawassuli da alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ka ce Allahumma inni as'aluka bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk hadisan da suka zo akan wannan ba su inganta ba. Hadisan da suka zo ba su inganta ba, amma ana tawassuli da addu'arsa. Mutum kuma zai yi tawassuli da imaninsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah dan imaninmu da soyayyanmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yaye mana wannan bala'i. Wannan ƙwarai ya halatta, yana daga cikin manya-manyan abin da ake tawassuli da shi. Amma ba a cewa Allah dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam kai mun kaza, domin yana daga cikin babin kamar babin rantsuwa wanda ba a rantsuwa da kowa sai da Allah, ba a rantsuwa da wani sai da Allah jalla wa'ala. Na'am. Eh, shi ma wannan babin rantsuwa ne, ba a cewa dan Allah dan Annabi. Al-iqsam ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Ya rantse da Allah ko ya shiru. Baka cewa na haɗa ka da Allah, na haɗa ka da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a faɗan haka. Da Allah kawai ake rantsuwa, ba a rantsuwa da manzo salawatullahi wa salamuhu alaihi. Eh, zaka iya faɗan haka. Wannan kuma yana daga cikin babin munashada, kamar yadda ake cewa dan wato zumunta kai mun kaza. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Zumunta, to kamar yadda zaka iya roƙo da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan wannan tambaya mai tsawo, me ingancin wannan hadith? An karɓo daga Ikrima cewa Ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Al-Abbas cewa ya baffana, bana nuna maka abin da idan kai Allah zai gafarta maka zunubanka ba, da waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo, da wanda kai da gangan da na kuskure, da babba da ƙarami, da na fili da wanda kai a asirce. Ka yi sallah raka'a huɗu, a kowace raka'a ka karanta Fatiha da sura. A raka'ar farko idan ka gama karatu sai ka faɗa alhali kana tsaye, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar sau 15. Sai ka yi ruku'u ka faɗa sau 10, sai ka yi sujada ka faɗa sau 10, sai ka ɗago daga sujud ka faɗa sau 10, sai ka sake komawa ka yi sau 10, sai ka taso ka sake yi sau 10, ya zama sau 75 a kowace raka'a ka yi a duk raka'a huɗu. Idan ba za ka iya wannan sallah kullum ba to sau ɗaya a sati. Idan ba za ka iya ba to sau ɗaya a wata. Idan ba za ka iya ba to sau ɗaya a shekara. Idan ba za ka iya ba to sau ɗaya a rayuwarka. Abu Dawud da Ibn Majah da Al-Hakim. Wannan hadisi hadisi ne wanda malamai suka yi dogon saɓani a kansa, saɓani mai tsawo, tun daga wanda ya ce ingantacce ne zuwa wanda ya ce hadisin ƙarya ne. Saɓani ne malamai suka yi, amma sahihin magana wannan hadisi ingantacce ne. Hadisi ne ya inganta, taro na malamai da dama sun inganta shi. Daga cikin waɗanda suka inganta shi suka yi aiki da shi akwai Abdullahi ibn al-Mubarak, al-Imam al-Mujahid, malamin Imam Ahmad, ya kasance yana kwaɗaitarwa kan a yi shi. Haka shi kansa Imam Ahmad ya yi shaida ga ingancin hadisin a cikin Musnad na almajirinsa Al-Khallal. Haka waɗanda suka zo daga baya irin su a Sheikh Abubakar, al-Imam Abubakar al-Ajurri da Al-Hafiz Ibn Manda, da daga cikin kuma wanda suka zo daga baya akwai al-Imam Al-Ala'i wanda ya risala akan naqdul hadith, a ciki ya inganta wannan hadisin, da Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar, da Ibn Salah kafin su, da Al-Hafiz Al-Mundhiri mai Targhib wa Tarhib, da Al-Maqdisi. To waɗanda kuma suka ce hadisin bai da kuma daga baya da Imam Suyuti, sannan da ƙarshe kuma da a cikin mutanen zamanin nan a Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Sahih Abi Dawud ya inganta shi. Amma waɗanda suka ce bai inganta ba kuwa, farawa daga Al-Hafiz Ibn Al-Jauzi mai Al-Mawdu'at, ya sanya shi a cikin littafinsa da ya tattara hadisan ƙarya, da Al-Hafiz Abul Hajjaj Al-Mizzi, da Ibn Taymiyyah, da Al-Hafiz Al-Zahabi, Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah da Al-Hafiz Abu Abdullahi Al-Zahabi malamin rijal na hadith, duk sun ce hadisi ne ƙarya. Su Ibn Taymiyyah akan cewar wannan hadisin Ya saba da yadda hay'ar sallah take, da za a ce ka rinka adadin, za a ƙayyade maka adadi na tasabih kuma a yi sallah raka'a huɗu miƙaƙƙiya babu tahiya a tsakani. Yace ta saba hay'ar sallah. To amma su da kansu ai sun faɗi ƙa'ida cewa hadisi in ya inganta asali ne a kansa, baya buƙatar sai ya dace da wani asalin. Idan shi a hadisi a ƙashin kansa ya inganta, asali ne a kan kansa. Wannan ƙa'ida suna faɗanta wajen ababi da dama. Ababi da dama suna yin raddi akan waɗanda suke cewar ba a ƙiyasi akan ar-rukhsa, cewa duk abin da ya tabbata asali ne a kansa. Sun faɗi wannan akan hadithul musarra, suka ce hadithun musarra ya saba ma ƙiyasi. Suka ce ai wannan hadisin asali ne a babinsa, in ya inganta baya buƙatar sai ya yi shaida ga wannan asalin, tare da cewa ma ya saba ma wannan asalin ba za a sallama masa ba. To su ma haka za a iya musu raddi da wannan, a cewa ya saba ma wannan asalin za a iya musu raddi. Sannan kuma shi kansa hadisin asali ne ga kansa. Don haka idan isnadi ya inganta, shi hadisin Ibn Abbas wannan riwayar a kashin kanta ta inganta, a kashin kanta ta inganta, duk da waɗansu malamai suna cewa hadisi ne hasan, amma ta inganta da riwayar Ishaq ibn Rahuya. Bal Imam Muslim ya ce laysa fi hadithi salati tasbih isnadun ahsana min hadha. A cikin hadisin salatu tasbih babu isnadi da yafi wannan kyau, wanda yake a cikin wannan hukunci ne daga Imam Muslim da kan cewa hadisi ne wanda yake isnadin sa hasan ne. Saboda haka hadisin ya inganta, babu laifi mutum ya ƙoƙarin aiki da shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin yake cewa in ba za ka iya ba ko da sau ɗaya ne a rayuwarka ka yi aiki da shi. Kuma kamar yadda ya gabata, magabata na ƙwarai kamar yadda Imam Tirmidhi ya ambata sun kasance akan suna aiki da wannan hadisin, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi ibn Mubarak da kuma ahlul fadli, kamar yadda ya kira su malamai, wato mutane masu a matsayi masu fifiko, sun kasance suna aiki da shi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa ila thamuda akhahum saliha, mun aiko wa samudawa dan uwansu Salih. Qala ya qaumi ibudullaha, ya ce ya ku mutane na ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bautawa da gaskiya ba shi ba. Huwa ansha'akum min al-ardi, shine ya halicce ku daga ƙasa. Wasta'marakum fiha, ya rayar da ku, ya sanya ku wato masu rayuwa a cikinta, masu gina ta. Fastaghfiruhu, ku nemi dan haka ku nemi gafara Allah, ku nemi gafarar Allah, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Innahu qaribun mujib, lallai shi Allah makusanci ne da bawansa da bayinsa, mujibun mai amsa addu'o'insu ne. Thamud kabila ce daga cikin kabilu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarinsu, wanda ba sa daga cikin waɗanda labarinsu ya zo a cikin wato littattafan Ahlul kitabi, bal suna daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam labarinsu, kuma labarinsu sananne ne a al'ummomin da suka gabata, saboda Allah ya bar aya da mutane suke wucewa suke ganinsu, shine garinsu. Asali an sa musu suna Thamud daga sunan kakan kakansu, wanda shine kamar uban ƙabilar.
To Annabi Salih yana daga cikin 'yan kabilar, shi yasa Allah ya ce ya kira shi akhahum, ɗan uwansu Salihu, sunansa kenan Salih. Suna daga cikin wato mutanen da suke Larabawa na asali, wanda harshen Larabci na asali nasu ne, tunda Quraishu sun ɗauki harshen Larabci daga Larabawa ne wanda ake ce musu al'arabul ariba, Larabawa wanda suke su ne Larabawan asali. Akwai Larabawa da suka zamanto Larabawa, al'arabul musta'ariba, wanda aka mayar da su Larabawa hanyar zama da Larabawa ɗin. Su ne zuriyar Annabi Ibrahim, domin Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, amma ƙabilarsa zuriyarsa Ismail da suka zauna da Larabawa da suka zo daga Yaman, 'yan Jurhum, daga nan suka ɗauki yaren Larabci suka zamanto Larabawa, sai ake ce musu al'arab al-musta'ariba. Akwai al'arabul ariba, Larabawa na asali, wanda daga cikinsu Hud a ƙabilar Ad da Thamud suna daga cikinsu. Su ne waɗanda suna nan mazauninsu ana ce masa alhijir, haka Allah ya ambace su. An sanya sura mata Alƙur'ani da sunan garinsu. Walaƙad kazzaba ashabul hijril mursalin, ma'abutan Hijir, garin Hijir, gari ne wanda yake tsakanin Sham da Hijaz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wannan garin wanda ake ce masa Wadil Qura, kuma ana ce musu, amma yanzu ana kiransa da Mada'inu Salih, garin Annabi Salih. Ana wucewa duk mutumin da zai tafi Jordan kafin ya kai Tabuka, in ya wuce Khaibar kusan kilomita 450 daga Madina, zai zo wannan garin, zai ga gidajensu da hotunan yadda suke fafe dutse su gidaje a cikin duwatsu. Gari ne mai duwatsu. A Allah Maɗaukakin sarki ya bar su alama domin mutane su gansu, su yi la'akari, su yi ibra da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wannan garin, ya ce idan kuka wuce ta garin mutanen da Allah ya halakar da su, kada ku wuce face kuna masu kuka, don kada irin fushin Allah da ya sauka a kansu ya sauka a kanku. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen, sai ya sunkui da kansa, ya ɗauki mayafinsa ya lulluɓe kansa, ya sunkuya, ya sanya taguwarsa ta zabura tana mai gaggawa har ya ƙetare wannan garin. Saboda wuri ne da azabar Allah ta sauka, ba wuri ne da rahamar Allah ta sauka ba, yana ƙoƙarin ya rabu da shi. To saboda haka masu zuwa wajen don ganin aya, ba waje ne da mutum zai je a shakata a yi picnic da sauransu ba. Babu laifi mutum ya je don ya ga aya, amma ya shiga wajen yana mai kuka, yana mai juyayi a cikin zuciyarsa, mai sanya kansa kukan zuci a kan kar irin wannan abu ya faru shi ma gare shi. Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi dan Umar. Kuma yayin da sahabbai suka zo wucewa ta wajen, ya ce kada su sha daga cikin ruwan wannan garin. Saboda haka lokacin da ya zo sai ya same su har sun je sun samu rijiyoyi, sun ɗebi ruwa, sun kwaɓa ƙulli, za a yi gurasa. Yana zuwa sai ce a kifar da tukwanen, wannan ƙullin da aka yi kuma a ba ma raƙuma su ci, kada mutane su ci. Sannan ya ce ya nuna musu rijiyar da taguwar Annabi Salih take sha daga gare ta. Ya ce daga wannan rijiyar su ɗebi ruwan su sha, sannan su yi ƙulli da shi. Amma sauran rijiyoyin, saboda wuri ne da fushin Allah ya sauka, kada su yi amfani da shi. Kun ga wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya nuna musu ita rijiyar da naqatu Salih take shan ruwa, kamar yadda za mu gani a cikin kissa. To wannan su ne Thamud, kabilar Thamud. Allah ya ce mun aiko dan uwansu Salihu ya zuwa gare su, ya ce ku bauta ma Allah, ba ku da abin bautawa da gaskiya sai shi. Shine saƙon annabawa baki ɗaya, shine tauhidi. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ka tambayi duk wanda muka aiko gabaninka daga cikin manzanninmu, shin mun sanya wani abun bauta a bauta masa ba Allah ar-Rahmanu ba? Ba mu sanya ba. Yace sai ya tunatar da su da ni'imar Allah gare su, yace huwa ansha'akum min al-ard, shi ya halice ku daga ƙasa. Ya nuna musu asalinsu, domin wannan zai sanya su su yi tawali'u. Wannan ishara ne ga asalin halittar Annabi Adam, domin asalin halittar Annabi Adam daga ƙasa Allah ya halicce shi. Daga jinsin ƙasar duniya baki ɗaya aka kwaɓa aka halicci Annabi Adam. Don haka aka dasa masa irin halin ƙasa. Ƙasa za ka same ta mai kaushi, Wata mai laushi. Saboda haka zaka samu mutum wani mai kaushin ɗabi'a, wani mai laushin ɗabi'a, wani mai sanyin hali, wani mai tsafin hali, wani mai baki-baki, wani mai fari-fari, wani mai baki kirin, wani jajawur, duk haka za ka gani. To ya tunatar da su da asalin halittarsu, saboda su kamar yadda tarihi ya nuna sun kasance masu tsawon rai, wanda tsawon ran sai ya manta su tuna da asalin halittarsu, su rinka ganin suna girman kai. To mutum ya tuna asalinsa yana sanya shi ya kankan da kai. Shi yasa Shehu Uthman a cikin littafinsa Kitabu Ulumil Mu'amala, wajen yadda mutum zai yi wajen wato bayyana sifofin cututtuka na rai, yake daga cikin cutar rai akwai alkibru, girman kai, wanda girman kai jahilci ne, maganinsa ilimi. Ta yaya za ka samu menene ilimin da zai ya ce jahilcin girman kai shine ka ɗauka kana da matsayi bayan baka da matsayi, kai ba komai ba ne. To maganin girman kai ilimi. Ilimi shine ka san haƙiƙanin kai waye, me asalinka. Shine sai yake cewa a qutilal insanu, ya kawo wannan aya ta suratu Abasa, qutilal insanu, Allah ya tsine ma mutum kafiri. Ma akfara, yaya mamakin yawan kafircinsa. Min ayi shay'in khalaqa, wai daga me ya halicci wannan mutumin ne mai wannan girman kan? Min nutfatin khalaqahu, daga ɗigon maniyi ne fa aka halicce shi. Ɗigon maniyi da in ya shiga a jikinka kana kunyar ka je ana ganin ka. Akwai wanda yake ado da wannan abun a jikinsa, yana yawo da shi, yana fesa shi, wulakantacce ne. To daga nan fa ya halicce shi. Yau da daga zinare da azurfa aka halicci ɗan adam, to ya kuma zai yi? Daga ɗigon maniyi aka halicce shi ga yanda yake. Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idha sha'a anshara. Shehu Usman da ya bayanin waɗannan ayoyin ya ce to wannan ya ishe ka na daga ilimi da zai maka maganin cutar jahilcin girman kai. To shine Annabi Salihu kun ga nan yake gaya musu, ya mai da su su ga asalin halittarsu. Huwa ansha'akum min al-ard, shi ya halicci, shi ya fara halittar ku daga ƙasa. Wasta'amarakum fiha, ya sanya ku masu rayuwa a cikinta, wato masu mulkin ku, ku shimfiɗa mulki a cikin ƙasa, domin Allah ya ba su mulki. Allah ta'ala kamar yadda ya ce a cikin suratul A'raf, inda yake ce musu wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ard, ya zaunar da ku a bayan ƙasa. Tattakhiduna min suhuliha qusura, a wato kwarinta waje wanda yake mai sauƙi shimfiɗaɗɗen ƙasa, ku gina manya-manyan fada. Watan hituna aljibala buyuta, ku kuma rinka wato haƙo gidaje daga cikin duwatsu, wato dan idan ma mayaka sun zo za su ci ku da yaƙi sai ku shiga cikin dutse, za su je su sanya bom ne su fasa dutse, kamar yadda aka yi da Tora Bora, cikin ƙarƙashin dutse za a je a yi gida. To shine Allah yake faɗa musu wannan. Kuma yana daga cikin rayar da su a bayan ƙasa da ya yi, a yanda ya sanya su a wato masu gwanaye wajen noma da raya ƙasa, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin suratu Shu'ara, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata musu a cikin suratu Shu'ara yake cewa atutrakuna fi ma hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim wa tanhituna min aljibali buyutan farihi. Duk kaga a ƙasa ne kuna za a ƙyale ku a cikin nan ne, kuna zaune cikin aminci a cikin aljannatai da idaniyar ruwa da gonaki na wato a kayan amfanin gona da dabino wanda yake mai goyo, goyon nasa mai nauyi, wato irin ya cika da ni'ima. Sannan kuma gashi kuna gina gida a cikin dutse, kuna masu alfahari, masu girman kai. Shine a illansu, watan hituna minal jibali buyutan farihin. Shi yasa ya ba Allah, annabin Allah ya ba su abin da zai sanya su su kaskantar da kai ga Allah, shine su tuna ni'imar Allah a gare su. Fastaghfiruhu, to saboda wannan ku nemi gafara Allah. Thumma tubu ilaihi, sannan ku nemi tuba gare shi. Akwai wani bayani da ake wajen kunga a farkon surar Allah ta'ala ya ce saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa bashir, innani lakum minhu nadhirun wa bashir wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, da kuma ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba gare shi. Aka kawo da thumma da take nuna tartibi. To wannan tartibin tartibi ne na matsayi, domin ana ishara ga kan cewar ku dawwama cikin tuba gare shi.
Saboda tuba yana buƙatar, abin da ake nufi da tuba, yankewa daga saɓan Allah. Ku dawwama cikin yankewa daga saɓan Allah, kullum kuna komawa gare shi. Shi yasa aka kawo shi da tartibi na rutuba, na matsayi. Wato bayan idan kun yi istighfarin, to sannan domin istighfarin naku ya zamanto mai ma'ana, ku tabbata cikin tuba ya zuwa ga Allah. To nan ma Annabi Salih abin da ya ce kenan, kuma ya gabata Annabi Hudu shi ma abin da ya ce ma mutanensa kenan. Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. In kun wato ku nemi gafara daga shirkar da kuke yi, sannan ku tuba zuwa gare shi, shine ku yanku daga shirka ku tsaya akan tauhidi. Inna rabbi qaribun mujib. Lallai Ubangiji na wato makusanci ne. Wato ya kwadaitar da su akan ubangijinsa, yayi idafar ubangijin ya zuwa gare shi domin ya nuna kan cewar wato ba iyayen gijinsu waɗanda suke na ƙarya ba su cancanci, wato ba su cancanci kusanci da su da yi musu abin da suke ƙauna na amsa addu'arsu ba. Sai ce nasa ubangijin da yake kiransu zuwa gare shi, wanda yake shine ubangijin gaskiya, makusanci ne, ba nesa yake ba yanda har za su je suna neman sa ko ba zai ji kiransu ba. Mujibun, kuma mai amsa addu'ar bayi ne. Wannan yana nuna daga cikin abin da mutum zai tawassuli da shi yayin da yake neman gafara Allah, ya tawassuli da wa'annan sunaye na Allah. Qaribun mujib, inna rabbi qaribun mujib, Ubangijinmu makusanci ne mai amsa addu'a. Yayin da kuma mutum yake addu'a yake neman Allah ya amsa masa, yayi tawassuli da wa'annan sunaye na Allah, al-qarib al-mujib. Kun ga wannan kuma tabbatar da cewa suna daga cikin sunayen Allah ne. Sannan Allah jalla wa ala ya ce, qalu ya Salihu, sai mutanensa suka ce, wato Samudawa suka ce, ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Kai ya kai Salihu, kai haƙiƙa ka kasance abin ƙauna a cikinmu kafin wannan, wato kafin ka zo da wannan saƙo. Abin ƙauna wato wanda muke ƙaunan alkhairi a gare shi, cewa zai zamanto wani fitacce a cikin al'umma, zai zamanto wani jagora, zai zamanto cikin manyan mutane. Wato mun kasance muna ganin ka cewa kai wanda kake da kyakkyawan mustaqbal ne, kana da future a cikinmu, muna ganin sa da alkhairi. Yana daga cikin daɗin baki don a gaya masa idan ba da gaske yake ba ya dawo. Saboda wanda yake abu domin samun suna, daga ya samu suna ya samu shugabancin sai ya watsar, dama abin da yake yi don samun suna ne. To wani daga cikin uslubin kafirai da suke yi. Kuma wannan yana daga cikin wato mummunan aƙidarsu da suke dangana Annabi Salihu da shu'umci, suke ganin shi ne ai sababin sharri, yayin domin da suka ce masa kafin wannan muna ƙaunarka da alkhairi, amma bayan ka zo da wannan fa wato ba ma ganin wani alkhairi gare ka, bal muna ganin duk wani sharri da yake zuwa mana saboda kai ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labarinsu a cikin suratul Naml, qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, mun canfa ka da kai da waɗanda kake tare da wanda suke tare da kai. Canfi kun ga in kuka kula, canfi addinin shirka ne, addinin mushrikai ne canfi. Shine ka faɗa abu ba da haƙƙi ba, ka dangana sharri da alkhairi ga wani abu wanda baka da ilimi a kansa. Dukkan alkhairi yana wajen Allah, dukkan sharri yana wajen saɓan Allah. Wannan shine haƙiƙar da annabawa suka nuna. To da suka faɗa haka, suka ƙara da cewa atan hana, yanzu kana hana mu ne an na'budu ma ya'budu aba'una, mu rinka bauta ma abubu, wato kana hana mu ne da mu bauta ma waɗanda iyayenmu suke bauta musu. Wato maimakon su ce kana hana mu ne mu bauta ma gumakanmu, ba su faɗi gumakan ba, sai suka faɗe su da sifa da take nuna kan cewa sun cancanta a bauta musu, domin iyayenmu ne suke bauta musu. Waɗanda iyaye da kakanni suke bauta maka ce kar a bauta musu, wato tamkar kan cewa me hujjar muna bauta musu, iyaye da kakanninmu suke bauta musu. Shi yasa ba su ambace su da gumaka ba, sai suka ambace su da wannan sifa, waɗanda iyaye da kakanni suke bauta ma su kake hana mu bauta ma. Wato kenan wato ai kaga batanka a bayyane yake a wajen dukkan mai hankali. Kamar yadda Quraysh ne suka je suka ce ma, suka je suka gaya ma a Yahudu, ya zo abin da iyaye da kakanni suke ya ce ba daidai ba ne, ya raina hankalin iyaye da kakanni. Duk wannan kamar suna ganin duk wanda ya wannan ai hakika batansa a bayyane yake. Wa innana lafi shakkin, wa inna lafi shakkin, na'am, wa innana lafi shakkin, kuma lalle mu ɗin nan Haƙiƙa muna cikin wata shakka mimma tad'una ilaihi, daga abin da kake kiran mu zuwa gare shi, murib, shakka wadda take mai sanya kokonto. Shakka da kokonto duk ma'ana ɗaya ne, amma ya zo ta babin takidi ne, kamar yadda za a ce jadda jiddahu, mutum ya yi ƙoƙari bakin ƙoƙarinsa, uslubi ne na larabci. Wato mu muna shakka, shakka mai ƙarin shakka a cikin abin da kake kiran mu zuwa gare shi. Kaga wannan ishara ne gare su daga kan cewar ba za su yadda da annabin Allah ba. Qala ya qaumi, na'am.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام، ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce qala ya qaumi, Annabi Salihu ya ce ya ku mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, ku bani labari idan na kasance akan hujja bayyananniya, akan wato dalili bayyananne daga ubangijina, wa atani minhu rahma, kuma ya bani rahama wadda wannan rahamar ba daga wajen kowa take ba face daga gare shi, ita ce rahama, ita ce annabci, ba wanda ya isa ya bayar da ita, la aiki wala ilimi wala wani in ba Allah ba. To Allah ya bani wannan, in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allah, to wane ne zai bani, waye zai taimake ni daga Allah in asaituhu, idan na saba umarnin Allah, wato na isar na umarni na da ya ce in tsaya akan tauhidi kuma in isar muku da saƙon tauhidi, idan na ki yi, wane ne zai tsirar da ni daga Allah, wa zai taimake ni ya hana Allah ya mun azaba? Fama taziduna ni ghaira takhsir, babu abin da za ku kare ni in ba asara ba. Wato in na bi ku akan abin da kuke gaya min, da kuke mun rashawa, kuke cewa qad kunta fina marjuwan qabla hadha, wato kowannan zai sa ne kwaɗayin shugabanci, ne kwaɗayin wani abu. To ai ni wanda ni annabin Allah masanin Allah ne, ya san babu mai ba da izza in ba Allah ba. Kwa zo ku ce za ku yi ma annabin Allah magana a cewa yana daga cikin wanda ake fatan zai zamanto wani abu a cikinku, bayan gashi shi kuwa Allah ya bashi hujja bayyananna, ya bashi annabci. Akwai abin da annabin Allah zai nema fiye da wannan kusancin da ya fi kusancin mala'iku ga Allah? Annabin Allah wanda ya san Allah, da me za a yi masa alfahari a ce za a kwadaitar da shi da wani abu? Shi yasa sai ya nanata musu wannan don ya san cewar ya fi su sanin abin da yake shine abin ƙauna alkhairi. Shi ya fi kowa yin ƙauna alkhairi. Su kuwa Da suke cewa shine shu'umi, shine mai kawo musu sharri, shine ya san cewa su ne masu kawo masa sharri idan ya ce zai bi su. Domin ya ce fama taziduna ni ghaira tafsir, me za ku kare ni in ba asara ba? In dai ku ne, duk wanda zai zamanto maka sababin ka rabu da Allah, to babu musifa a rayuwarka irin shi. Duk wanda zai zamanto sanadin ya raba ka da Allah, babu wanda zai kawo maka asara irinsa. Babu shu'umi, babu wato abin camfawa irinsa. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Rajab yake cewa sa'a ita ce bin Allah, rashin sa'a saɓan Allah. Duk abin da zai baka rashin sa'a a rayuwa shine saɓan Allah. Abin da duk zai haɗa ka da Allah shine abin da zai kawo maka rashin dacewa, rashin sa'a, masifa da bala'i da kaskanci da duk wani abin ki, rashin wato saba ma Allah ne. Shi yasa ya ce faman yansuruni min Allah in asaituhu fama tazidunani ghayra taqsir. Wato a cikin wannan kunga ya ƙunshi raddi ga mutanensa da yake yi, wanda Allah ya ambaci irin abubuwan da suke faɗa. Dan da ya ce fama tazidunani ghayra taqsir, wannan raddi ne a gare shi da suke cewa tayyarna bika wa biman ma'aka. Wato sun ce shine ya kawo musu asara, shine sun canfa shi, shine mai kawo musu wato a sharri a cikin al'umma. To ai su ne za su kawo masa sharri idan suka sa shi ya saba ma Allah, ba shi ba. Sannan sai ya ce wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, na'am, wa ya qaumi hadhihi naqatullah, ya ce ya ku mutane na, wannan taguwar Allah ce gare ku. Hadhihi naqatullahi lakum aya, to wannan taguwar Allah ce, lakum aya, aya ce a gare ku. Domin sun nemi aya, sai ce wace aya kuke so? Suka ce, suka nuna wata mulmulallar, wani mulmulallen fa, wata mulmulallen dutse fa wanda yake ba shi da ko alamar tsaga. Ya ce mu abin da muke so taguwa mai ciki, eh? Me na ce? Ya ce, oho, su ne suka ce ya kawo musu ayar, suka nuna wani mulmulallen dutse, suka ce ya fitar musu da taguwa daga cikinta, taguwar ma mai ciki. Ya ce idan ta fito za ku yi imani? Suka ce za su yi imani. Za ku bi ni? Suka ce za su bi shi. Ya yi sallah, ya roƙi Allah, Allah ya amsa addu'arsa, ya ce zai ba su. Suna tsaye suna gani, ba labari aka ba su ba, suna gani taguwar ta dutsen ya dare, sai ga taguwa ta fito tana mai kuka, taguwa da ba su taɓa ganin taguwa mai kyanta ba, da tsohon ciki. Tana fitowa, naƙuda ta kama ta, ta haifi maraƙa, ta haifi ɗan maraƙinta. Ya ce to wannan aya ce, ga aya ta zo. To mecece ayar? In aya ta zo to taklifi zai zo. Sai ce fadharuha, nauyi a jarabawa za ta zo. Fadharuha ta'kul fi ardillah, ku ƙyale ta ta sha daga wato ƙasar Allah. Taguwar Allah ce, ma'anar taguwar Allah wadda ta zo da al'amarin Allah. Shine wannan idafatu tashrifin ne, kamar yadda ake cewa Baitullahi, ɗakin Allah. Taguwar Allah ce domin ta zo da umarnin Allah. Yace ku ƙyale ta ta sha, ta ci daga ƙasar Allah. Ƙasar ta Allah ce da suke ganin ƙasar tasu ce. Duk wanda wato ya gina ƙasa, ya yi mulki, ya gina habara ta ci gaba, haka yake tsammanin cewa ƙasa ta zama tasa, ba ta Allah ba ce. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa tashin alƙiyama zai zo yayin da mutanen da suke bayan ƙasa suka yi tsammanin sun mallake ta, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Mutanen da ke ciki suke ganin cewa sun riga sun samu iko akan ƙasa. To Allah ya ce, Annabi Salihu ya ce ku ƙyale ta ta ci daga ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kada ku taɓa ta da wani abu mummuna, fa ya'khudhukum azabun qarib. In kuka yi haka sai azaba makusanciya ta same ku, wato azabar da ba za a yi muku jinkiri ba. Kuna yi, azaba za ta zo kusa kusa da kusa da ku. Kyale ta sha shine suna da akwai rijiya guda ɗaya wadda a wani lokaci daga ita suke shan ruwa. Annabi Salihu ya ce laha shirbun wala kum shirbu yawmin ma'lum, tana da ranar ta da za ta sha, Kuma kuna da ranar ku da za ku sha. Ranar da take sha ba za su sha ruwa ba. Su kuma ranar da za su ɗebi ruwa daga wannan rijiyar ita ba za ta je ta sha ba. Amma kuma cikin ni'imar Allah, ranar da take sha da ba za su sha ruwa ba, duk mutanen ƙabilar gabaki ɗaya za su zo su tatsi nonanta. Nonanta ya ishe su. Ba su sha daga cikin ruwan ba, amma sun sha daga nonanta. Nonanta ya ishe su. Allah ya musu wannan ni'ima. To Allah ta'ala sai ce fa'aqaruha, sai suka soke ta. Sai Allah, kaga mutum ɗaya ne ya soke ta. Idin ba'atha ashqaha, wanda yake yafi kowa taɓewa a cikinsu shine Qudaru ɗan Salifu, shine yayi jagorancin soke ta. Amma da ike taruwa suka yi meeting, suka yi plan, waɗansu mutum tara, wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. A cikin garin akwai wata jama'a ta mutum tara, suna maɓarna, suna ɓarna a bayan ƙasa, ba sa kawo gyara. Su ne suka haɗu suka ce a nemi yadda kowa da kowa, a nemi yadda kowa da kowa, wato a yi a me ake ce ma abin nan da ake yin zaɓe a ƙasa, kowa da kowa ya yi. Akwai wani abu da suke faɗa. Ba eh? A'a, wanda za a ce kowa ya sa abin nan, yawanci za a ga akan abu irin wanda Ingila ta yi kan Scotland, ko za su fita ko ba za su fita ba. Referendum. A yi referendum. A yi referendum. Aka yi referendum, duk suka haɗu suka yadda, sai waɗanda suke mutanen kirki. Dama mun ce fariƙani ne ko? Matsalul fariƙaini kal a'ma wal asam. To shine Allah ya faɗa a cikin suratul Naml, wa laqad arsalna ila Thamud akhahum salihan fa idahum fariqani yahtasimun. Kana to jama'a biyu. To jama'ar da suka yadda a kashe ta suka yadda, sai Allah ya dangana abin gare su gabaki ɗaya. Kadzabat Thamudu bi tagwaha idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu fa'aqaruha. Su Thamudu, kaga mutum ɗaya ne shine yayi, amma da ike da haɗin bakin su da yaddar su, sun ba shi mandate kan ya je yayi, sai Allah ya ce su ne suka yi fa'aqaruha, sai suka soke ta. Kun san ba a ce mataguwa an yanka ta, sai dai a soke ta da mashi, tana tsaye ko da ƙaramin mashi a cake ta a ƙirji sai ta faɗi. Tunda ba za ka iya kwantar da raƙumi ka ce za ka yanka shi ba, wane kai? Sai dai yana tsaye an ɗaure ƙafafunsa, an tsayar da shi akan ƙafa ɗaya, an ɗage ƙafar guda ɗaya yadda ba zai samu balance ba. A ɗage ƙafa guda ɗaya ta gaba, sannan sai a cake shi a daidai karankan makirjinsa yanda mashin ko doguwar wukar tana shiga ta san daidai inda zuciyar take, sai ta yanke ita jijiyar da ta fito daga dutse aorta, sai ta yanke ta, shikenan babu jini ya daina zuwa ga ƙwaƙwalwa, sai ya faɗi rigim. Shikenan. To suka soke ta. Faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, sai ce to ku zauna ku ji daɗi a cikin gidajenku kwana uku. Zalika wa'adun ghairu makdhub, wannan alƙawari ne ba abin ƙaryatawa ba. Hukuncin Allah ya riga ya sauka. Zalika wa'adun ghairu makdhub. Allah ya ce falamma ja'a amruna, yayin da al'amarinmu ya zo, shine al'amarinmu na halaka su, umarnin Allah kansa halaka, najjaina salihan, sai muka tsirtar da Annabi Salihu, wallazina amanu ma'ahu, da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, wa min khizi yawmi id, muka tsirar da shi kuma muka tsirtar da shi bi rahmatin minna, muka tsirar da shi da wata rahama daga gare mu, wato rahamar Allah wadda ita ce wadda Allah ya rubuta, walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun, cewa su annabawanmu su ne waɗanda Allah yake taimako. Wannan kalmar ta Allah ta ce rahama wadda ta zo daga Allah, wa min khizi yawmi id, kuma muka tsirar da su daga wulaƙancin wannan rana, ranar saukar azaba, domin ranar wulaƙanci ne yanda Allah ya kawo musu, ya kawo ƙarshen su, kuma la'ana Allah ta hau kansu. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, Ubangijinka wallahi shine kadai mai tsananin ƙarfi mabuwayi. To Domin suna ganin sun buwaye Allah saboda tsawon shekaru da suke. Sun tsara kansu, sun mallaki ƙasa. Suna ganin kan cewa sun buwaye Allah. Gashi kwa Allah ta'ala ya ce mana cewa waɗanda suka yi ba za su samu, ba za su zamanto masu gagara Allah ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewar wannan halakar da ya yi, wannan zuwan al'amarinsa wanda da shi ne Allah ya halakar da Samudawa, ya tabbatar da wannan sifa ta Allah. Lallai Ubangijinka ya Rasulallah huwal qawiyyul aziz. Domin wannan iltifati ne, Allah yana ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labarin annabi Hud, annabi Salih, kamar yanzu shine yake yi tsakanin muhawara ce tsakanin Annabi Salihu da mutanensa. To sai kuma Allah ya dawo yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ƙarshen su, ya ce inna rabbaka, Ubangijinka ya Rasulallah, huwal qawiyyul aziz, shine mai tsananin ƙarfi, shine mabuwayi. Saboda haka a cikin wannan akwai ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aminci da Allah kan cewar yayin da al'amarin Allah zai zo, waɗanda suke ƙaryata shi, wanda Allah ya ce zai halakar da su, lalle Allah mai iko ne kuma mabuwayi ne, ba abin da zai gagare shi kan ya halaka su ɗin. Wa akhadha alladhina zalamu sayha, kuma wato tsawa ta riƙi waɗanda suka yi zalunci. Allah ya kama su da as-saiha. As-saiha shine kururuwa, ƙara, wato da ƙara Allah ya halakar da su. Kun ga ƙara ɗin nan wadda da ita ke muke jin magana, in an yi zance mu ji, in an yi ta da kyakkyawan sauti mu ji daɗi. Kaga mutum an yi, in sautin yayi sauti kaga har rawa yake yi, sauti yayi sauti. Wani kuma in sautin yayi daɗi yayi daɗi yayi kuka, wani yayi dariya, wani yayi murna. Kamar yadda ake faɗan irin masu opera ɗin nan, akwai wanda yake zai zo yayi irin wannan kiɗan na opera, irin wannan violin ɗin da suke na turawa kenan, don su ne suke kiyaye irin abubuwansu. Kaga in yayi magana ya sanya mutane su yi kuka, in ya canza kiɗan ya sanya su su yi nishaɗi su yi dariya, in ya canza kiɗan ya sanya su su yi baƙin ciki. Kowa saboda tasirinsa a cikin zuci. Saboda tasirinsa a cikin zuci. To amma wannan ƙarar ita ce masdari ce ta azabar Allah. Kamar yadda walƙiya take zamantowa masdari ta azabar Allah. Wato ƙara da ita Allah zai halakar da mutane. An ce mala'ika Jibril ne ya musu wannan kururuwar. Suna jinta, wa akhadha alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jathimi. Sai suka wayi gari a cikin gidajen nasu suna wato gugurfane, sandararru, babu rai. Gashi jiki kalau, ba abin nan, ba rauni, ba kurji, ba yanka, ba duka, amma ba rai. Sun halaka da kururuwa daga umarnin Allah. Ka allam yaghnau fiha, kamar ba su zauna a cikin wannan alƙaryar ba. Da ku suna ganin gashi Allah, annabin Allah yana ga musu wasta'amarakum fiha, ya rayar da ku, kun gina wannan ƙasa shekaru masu tsawo. Amma Allah ya ce ka allam yaghnau fiha, kamar ba su rayu a cikin ta ba. Ala inna thamuda kafaru rabbahum. Wato ku tattara hankalinku ku saurara ku ji. Samudawa sun kafirce ma ubangijinsu. Ala bu'dan li Thamud. To ku tattara hankalinku ku ji, nisa daga rahamar Allah ya tabbata ga Thamud. Wato Allah ya nisanta su, shi tace la'anar Allah. Kun ga Allah ta'ala sai ya ce bai ce wa akhadhat thamudu saiha ba. Saiha sai ta kama thamudawa, sai ya ambace su da sifarsu. Ya ce wa akhadha alladhina zalamu saiha. Kururuwa sai ta kama waɗanda suka yi zalunci. Dan Allah ya bayyana dalilin da ya halakar da su wannan halakar saboda azzalumai ne. Don haka duk azzalumi ya kuka da kansa. A cikin wannan ana cewa duk wanda yake za a ce masa allazina zalamu yana daga cikin waɗanda suka yi zalunci, to ya kuka da kansa, domin ga ƙarshen zalunci abin da yake kaiwa ya zuwa gare shi, harakar Allah. Shine fa'idar maimakon a ce wa akhadhathumus sayha, ko a ce sai kururuwa ta kama su, tunda makamin ikhtisar ne, ana maganar dama'ir, ana faɗan su a cikin wato damirai. Allah ta'ala ya ce najjayna salihan walla an ambaci wato fa'aqaruha, kaga an kawo su da damirin su mutanen kenan. To maimakon a ce wa fa'akhadhathumus sayha, sai su mutanen kururuwa ta kama su, sai aka yi iqamatu zahir Maqam al-mudmar fi mahalli ad-damir. Maqamin ay idmar ne, wato al-izhar fi maqamil idmar shine wanda suke cewa a balaga al-izhar fi maqamil idmar, a bayyana abu a wajen da ya cancanta a kawo shi da zamirinsa na gaiba, da zamiri ya kamata a kawo shi a ɓoye, ba a faɗe shi ɓalo-ɓalo ba, amma sai aka faɗe shi ɓalo-ɓalo domin a gane menene illar da azabar ta sauka a kansu, shine zalunci. Kuma a gano daga wannan kan cewar wannan ya ba da fa'idar cewa duk wani azzalimi to irin wannan ita ce take sauraron sa. To wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan shine ƙarshen su, ya ce ala bu'dan li Thamud, nisa ya tabbata ga Thamudawa. Ka duba ka gani ga alƙaryar nan babu wanda ya je ya zauna a cikinta. Mutane sai dai su je in za su gani su gani, waɗanda suke tsoron Allah su wuce suna masu gaggawa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, saboda mutane ne waɗanda suka kasance azabar Allah ta sauka a kansu. Wurinsu ya zamanto wuri ne na sharri, wuri ne mara albarka da ba a son zama a cikinsa. Shi yasa Sayyidina Ali, Imam al-Bukhari wajen ya ƙulla babi cewa shin mutum zai yi sallah a ƙasar da azabar Allah ta sauka a wajen, sai ya kawo wannan hadisin na Ibn Umar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggauta fita daga wajen. Amma kafin ya kawo shi sai ya kawo athar daga Sayyidina Ali cewa Sayyidina Ali ya kasance baya son yayi sallah a ƙasar Babila, wani waje da aka yi wato nutsa, aka halakar da mutane da nutsewa. Mahalli ne wanda ƙasa ta nutsar da su. Kun san ko kwanan nan kusa da a cikin Iraq, a kusa da Baghdad, an je an haƙo wani gari wanda ake cewa yana daga cikin garin Babila, Babylon. Yana ƙarƙashin ƙasa, saboda haka garin da wato gidajen da mutanen gabaki ɗaya ƙasa ce ta dare suka yi ƙasa. Sai yanzu Allah ya sa aka haƙo wajen. To akwai irin waɗannan wurare. Sayyidina Ali akwai wajen da yake a cikin Iraq a Najaf, wanda yake kusa da Baghdad ne, inda ya zauna ya rayu, ya kasance in ya zo wajen baya son ya sallah a wajen. To duk wannan misali ne ga saukar uƙubar Allah da yadda Allah ya nisanta su daga rahamar Allah. Nisantawa daga rahamar Allah ya sa mutane suke kyamarsu, suke kyamar wurarensu, ba wanda yake ambatansu da kyakkyawan ambato. Watsatsu ma ba sa ambatansu da kyakkyawan ambato, ballantana mutanen kirki. Don ba ka jin yanzu waɗansu sun fito suna dukan ƙirji suna alfahari da ci gaban Samudawa, ce suna son su rayar da al'adar Samudawa da bincike akan ci gabansu. Babu, domin Allah ya nisantar da su daga rahamar Allah, wanda yake daga cikin wannan kyakkyawan ambato ba su da shi a duniya. Sannan kuma ga tsinuwar Allah da za ta bi su har su shiga cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, sai gobe sai mu tashi wata kissar insha Allah, shine kissar Annabi Lot da shimfiɗar da aka yi kafin ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu imani ingantacce. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.